Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dan ba da na buɗe wannan live din ne yanzu saboda ina so mu tattauna da yan uwa daga kan yan ɗariku har zuwa kan yan uwa mai yin izala da sauran yan uwa Ahlus sunna game da kadiyar Malam Lawai. So ina so mu zo mu tattauna saboda kuma zan sa namban kira musamman ma yau filin insha Allah ta'ala fili ne na mu ba da dama a kiraye kiraye mu tattauna mu fahimci juna wa ina matsalar take ne. Shin ana so ne sai an maida abin laifi ba laifi ba ya zama laifi, dole sai mun amsa mun yi laifi ko da ba mu yi ba, saboda kawai mu daɗaɗa muku mu gamsar da ku, ko kuwa idan mutum bai yi laifi ba bai yi ba? Sannan ka bari a matsayinka na wanda kake mutumin da bai yi karatu ba, wai shine zai zo yana gaya wa masu karatu kaza akai kaza akai. Kai fa in baka yi karatu ba ma hankali bai ishe ka ba, bari a maganar ilimi da kai. To shin wannan zama da ake so a yi, mun ji shiru yau yaushe, yau Laraba, kuma jiya Talata ya kamata mu samu feedback. Da suwa da suwa da suwa za a yi zama? Zan saka namban kira a comment section yanzu insha Allah ta'ala, saboda duk wanda zai kira ya kira. In mun buɗe layin kira sai mutum ya kira mai tattauna game da da suwa da suwa za a yi zama. Sannan ko mana ƙarin jawabi game da shin Malam Lawal Triumph ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa iyaz billah. Muna so mu ƙara tattauna wannan lamari da ku ƴan uwa, saboda ina so in ji ra'ayoyi ne. Mai yiwa comment ɗin da mutane ke nake ganin ba zai wadatar ba, sai mun ba da dama an yi kira saboda mu ƙara wato ainihin fahimtar da juna game da wannan kadiyya. So malamai dai sun riga sun gama jawabi, kuma alhamdulillah yau da gobe ta sa mutane ko dai baka gane ba dai, kai da dama ma sun gane, ko yanzu dai san rai ya rage. Amma dai magana da ake tunda kaga yanzu zage-zage ya ragu, sun fahimci jawabin da ake so su gane cewa Malam Lawai ba kwatanta annabi yayi da 'ya'yan arna ba, ba kwatanta annabi yayi da 'ya'yan awaki ba, wa iyazu billahi ta'ala game da wannan. Ku ne dai kuke so dai da yake kuna jin daɗi, fata kuke a samu damar da za a samu ranar da 'yan izala za su zagi annabi saboda ku tabbatar wa mabiyanku cewa su makiya annabi ne. Shine kuke ta addu'a ku samu ranar da wannan rana za ta zo ku ce an izala sun zagi annabi. Kun daɗe kuna gaya musu, amma har yanzu babu shaida ƙwararra, babu shaida mai ƙwari da zai tabbatar da 'yan izala suna zagin annabi. Amma mu muna da shaidu kala-kala da aka samu a cikin ku wanda har yau kun kasa ɗaukar mataki a kai. Sun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wasu suna hannu ma, irin su Abdul Inyas wanda har yau ba a san a wace duniya yake ba, ya zagi annabi kuma dan Tijjaniya ne. Wasu kuma ba sa hannu, suna nan kun ba su kariya, irin su Nasiru Ado Musa da irin su me sunan shi wannan mai waƙar nan, namanta sunan shi, da ya ce ko annabi ya ce kar a yi maulidi sai ya yi. To bari mu saka jawabin matsayin mutanen nan game da zaman da ake ƙoƙarin yi. Za ku ga cewa ba wata hujja suka tanada ba sai hayaniya. Bari ku ji wannan jawabin.
Ba za su yarda ba, ba za su amince ba. Duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka in ba na gurfanar da Lawan Triumph a gaban kotu ba. Wannan shine matsayar al'ummar musulman jihar Kano. Kuma al'ummar musulmai suna jira, suna sauraro su ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. In ba gabatar da shi aka yi aka caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2.
Masu kira ku dakata, yanzu ba lokacin kira ba.
Idan ba wannan aka yi ba, to billahi lazi ba a so a zauna lafiya a jihar Kano ba. Rayukanmu za mu bayar da su ga annabi. Sai dai da a kashe mu. Billahi lazi gwamnati ta ji wannan, jami'an tsaro su ji wannan. Duk wani barazana da 'yan izala za su yi, ƙarya suke yi. Ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba, kuma wannan gwamnatin ba zaɓar ta suka yi ba, 'yan adawarta ne, kuma ba za su ƙara zaɓar ta ba, mu mun sani. Saboda haka barazanarsu ta ƙarya ce.
To daɗin abin da ya ba inda ba mu da wakilci.
Wannan ma magana da yake kasan kowa wa kowa wa ya san wawanci wawa ne shi. To tunda kai kana ganin malaman sun kasa, ka zo kana wannan haya, me zai hana kai ka fito? Malam Lawai dai ba guduwa ya bar ƙasar nan bare ya ce ana neman shi an kasa samun inda yake. Yana nan kamar yadda kowa yake rayuwa, yana nan. Yana nan a jihar Kano, kuma har gobe yana zaman jiran da wa za a haɗa shi a yi zama. Zaman nan ba wai mu muka hana ba, ba mu hana a yi ba. So amma har yanzu ba mu ga da sunan dawa dawa ba, kuma ga lokaci na ta ja. To shi yanzu mai wannan hayaniyar, har yanzu ba mu ji abin da kuka faɗa kan Alkarmawi da ya fito ya zo yi wannan maganganu na cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganganun za su zo za su zama mana hujja nan gaba, hatta akan kafirai zai zama mana abin bakin ciki, zai zama mana damuwa. Wato ku burinku a zagi Annabi ku ji daɗi cewa tunda ɓangare kaza sun zabi Annabi, sun zagi Annabi, sunan su ya lalace, haka kuke so. Ba damuwar ku ba ne. A'a, ni wallahi in ji an ce mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har fata nake in ce Allah ya sa ba gaskiya ba ne. Amma ko fata kuke yi, ku fata kuke yi Allah ya sa gaskiya ne an zagan. Saboda dai kawai haushin ku da su Ahlus sunna sunan su ya lalace. Saboda kun fahimci babu wani hanya da za ku iya cimma bukatun ku sai ta hanyar bata ma Ahlus sunna suna da malaman sunna. Yanzu gashi nan kun haɗa kai, kamar yadda na faɗa jiya a karatu, na ce da 'yan tatsi ne da 'yan shi'a duka da suka haɗu akan wannan kadiyar, da 'yan kadiriya da 'yan Tijjaniya kakaf, wallahi tala a haɗa musu su gaba ɗaya a zaman nan ba za su iya da Malam Lawal Triumph ba shi kadai ba, ma sai an haɗa wasu mara, shi kadai zai zauna, amma wallahi tallahi ba za su iya da shi ba. Ba wanda ya kama Malam Lawai ba, kuma wanda ya fito ya hana Malam Lawai a zama da Malam Lawai. Har yanzu ana so a ji ne daga ɓangarorin waɗanda za a yi zama. Sannan idan an tashi zaman sai a haɗa da wannan kes ɗin ta Alkarmawi da ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dawa, da ya zo ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙumi, wa iyaz billah. To kaga ashe a nan makadiyar nan da ake, ya kamata kai mai karatu ko mai bin karatu ka sani. Daga yanzu zaka iya fahimtar cewa ashe wannan kadiyar ba da gaske ba ne an zagi Annabi. Tunda ba bai yiwuwa ka zagi mutum sai in ka kwatanta mutum da abu kaza. To idan ka kwatanta mutum da abu kaza, idan ya zama sifar sa ne, to ta tabbata cewa ka zage shi. Amma idan ka kwatanta mutum da abin da ba sifar shi ba ne, bare ma ba kwatanta kai ba, cewa kai bai yiwuwa ya zama haka ga Annabi domin ana samun kaza da kaza da su. Domin idan har ana samun kaza da kaza da su, ka zangana wa Annabi, ka ci mutuncin manzo Allah. Ku kuma sai kuka jiya kuka ce ya zagi Annabi, sai kuka ƙara ɗauko ƙadiyar Abdul Jabbar kuka ce ɗaya take ta Abdul Jabbar. Sai muke cewa to ku fito mana shi ma a sake yin wata zama da ku wakilan Abdul Jabbar da domin ku kare shi, ku tabbatar da cewa bai zagi Annabi ba ko kuma bai soki Annabi ba. Saboda ba tun farko da Abdul Jabbar ya fara wannan kadiyar ba wanda ya tuhume shi da yana zagi manzo Allah. Amma da aka kafa mai hujja da hujjoji da martanoni da malamai suka yi, sai ta tabbatar da ya kafe akan wannan bayan duk hujja sun bayyana masa. To sannan sai malamai suka fara hukuncin cewa manufansu shine ci mutuncin manzo Allah, domin abin da yake faɗa babu shi a littafi. Shi kuma Allah ba cewa ya gani a littafi, zahiri ne ce yana yiwuwa kuma ka je ka duba. A haifi mutum da kaciya kuma an samu. A haifi mutum da a haifi dan maraki da kwalli, su ma wannan duka abu ne wanda yake common abu, ana samun shi a ko'ina. To amma ku da yake san ranku ya rinjaye ku, kuna so kullun a wayi gari dai wannan hujjar da kuke nema shekara da shekaru cewa mu makiya manzon Allah ne har yau bata tabbata ba. Shine yanzu kuka samu wannan dan ku makale, dan ku jifi tsuntsu da dutse da yan Kadiriya su ci nasu nasara, wato yan kogo kenan su samu nasa buƙatar su ta biya su fito da Abdul Jabbar. Yan Tijjaniya buƙatar su ta biya su bata wa malaman sunna suna. Yan Tatsine buƙatar su ta biya su rushe duk hadisan manzon Allah. Yan Shi'a buƙatar su ta biya su kuma su rushe duk sahabban manzon Allah. Kowa fa da nashi target din. Minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu akhirah. Amma da yake Ubangiji ba azzalimi ba ne, ana cikin wannan kadiyar sai bidiyon Alkarmawi ya fito, ba wanda kila ma bidiyon ba yau yayi ta ba, yayi ta ba a sani ba ne, amma sai ga bidiyon ta fito yana sifanta manzo Allah da raƙumi. Amma a cikin duk waɗanda suka yi martanin nan, ka ga yaban mutum ɗaya da ya fito yanzu ya magana, ba duk sun yi shiru ba. Yanzu kai a matsayinka na mai hankali ba za ka fahimci an fa ana wawantar da tunaninka ba ne, ana wasa da hankalinka ba ne, ba za ka fahimci wannan ba. Kun ɗauko tsana kun dangana wa mutum, kun ɗauko tsana kun ɗora mana, alhali ba wanda suke karantar da al'umma da raya al'umma a ƙasar nan kamar Ahlus sunna. To shi yasa muna gaya muku, wallahi alazim wannan abin zai wuce. Kuma mu mun sani cewa kuna yin wannan abin ne saboda me? Saboda Jawahirul ma'anin da ake karantawa, kuma ba za a fasa ba. Wannan abin na tabbatar da zai wuce, kuma za a yi watsi da wannan kes din, kuma Malam Lawal zai dawo ya ci gaba da karatu kamar yadda aka saba fiye da ma yadda yake. To saboda haka abin da muke fata shine wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ya ce kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni, ku ne masu samun nasara idan kun kasance mu'minai. Da haka ba dogon jawabi nake so in ba, abin da nake fatan mu yi yanzu shine duk masu kira za su iya kira mu tattauna kan wannan kadiyar, da wanda yake ganin cewa Mal Lawai ya yi laifi, ka hawo ka gaya mana laifin da ya yi, da wanda yake ganin cewa ai gashi gashi duk dai ana cigiyan wanda za a zo a yi zaman. To duk wanda kaga ya fito yana surutu, to muna buƙata ya fito a yi zaman da shi. Ba surutu za ka yi ba, cewa za ka yi gwamnati ta haɗa ka da shi don ka zauna da shi don ka ƙure shi. Amma ba wata magana cewa za ku tada hankali a gari ba ko a kashe ku baki ɗaya, ba magana kisa ba ne, magana ce ta dalili. Dan ba zai yiwu ba mutumin da bai yi laifi ba ka ɗauko laifi ka dangana masa. To in ma laifin ne duka mun yi, tunda mu ma mun maimaita abin da ya maimaita, kaga kenan ba shi kaɗai za a kama ba. In laifi ne kakaf mun yi laifi, duk malaman sunna sun maimaita abin da ya faɗa cewa in dai wannan abin da kuke dangana wa annabi ne ba daraja ba ne, domin ana samun yara mutane ana haihuwarsu wanda ba annabawa ba da kaciya, ana haihuwar ƴaƴan tumaki da wannan ba za ka dangana wa manzo Allah ba. Manzo Allah ya fi ƙarfin wannan. Shine muke magana. To saboda haka tsoron ku muke ji ne? Ba tsoron ku muke ji ba. Zagin ku wannan bai ƙara mana komai, da zagi yana da tasiri kan abin da kuke faɗa, wallahi tallahi da yanzu da awar sunna ta rushe. Amma ba abin da za ku iya ne sai zagin. Karatu kuma dai wannan ya fi ƙarfin ku. Duk wanda yake ganin cewa duk hayaniyarsa da ƙwarewarsa da iliminsa da duk abin da yake tunani ya kai, ai za ka zo ka tara Ahlus sunna ne ka ce a zo a yi zama da kai, ko kuma ka buɗe layi kowa ya kira a tattauna da kai. Wannan ita ce magana da muke yi. Saboda haka yanzu mun buɗe layi, kuna iya kira, duk mai kira ya kira, ga don ba mun saka a comment section mun pinin nashi, kuna iya kira kai tsaye, amma ba za ka kira da ba, ta WhatsApp za ka kira insha Allah. Wani ya rubuto mana da sako ta WhatsApp, ina ko ya kira bai same mu ba ne, ya ce malam Allah ya
tabbatar da yan izala suna zagin annabi, amma
Me sunan shi? Ku mana share din wannan live din. Ai mana sharing. Amma yanzu gashi wani ya turo mana da mutane da sallama suke tare, wani ya yi sallama ya ce assalamu alaikum. To wa alaikum assalam. Kira za ku yi, duk wanda yake da daman kira ko ya ce wani abu ya ba da shawarwari ko kuma ƙarin jawabi yana iya kira. Mun buɗe layi insha Allah, ga number a comment section mun yi pinning nashi, ka duba comment section za ga number 09031692424. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Allah ya baku nasara da ayyuka da kuke yi da alheri, muna bibiyan ku, alhamdulillah, Allah ya baku nasara. To amin malam, muna godiya sosai. Mun buɗe layin kira, mutane suna iya ɗauka su kira yanzu kai tsaye insha Allah ta'ala, sai mu fara daga kiran mutane. Yawa, to ga wani yana kira. To assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, ina kwana?
Ina gajiya, ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Kuna magana da Fatima Zubairu daga Abuja.
To yar Abuja mu ne kenan. To masha Allah, barka da zuwa Fatima.
Barka ka dai malam. Ni dai dama yar Kano ce. Ina goyon bayan Malam Lawan Triumph gaskiya.
To menene yasa kike goyon bayan sa? Abinda ake tuhuman shi da shi kina ganin bai yi ba?
Gaskiya bai ba.
Me yasa kika faɗa haka?
Gaskiya bai ba, dama sun tsane shi ne. Sun tsane shi ne, ba son shi suke ba, kuma da abin harkar shi da gwamnati kuma ma daɗa.
Eh, harkar shi da gwamnati.
Suke ganin gwara a tattara mishi duka gaba ɗaya a wannan ɗin shi, ya zan ce ne.
Kina ganin kamar abin akwai siyasa a ciki kenan.
Yes, gaskiya.
To amma kamar yadda ke gani akwai siyasa, akwai wanda suka ce shi ma na Abdul Jabbar siyasa ne.
A'a, gaskiya na shi ba siyasa ba ne ba, saboda an yi muƙabala.
An tattauna ba, kuma tattaunawa tana nan akan kafan sadarwa.
Yes.
To ba sha Allah, muna godiya sosai.
Ni dai ina fata Allah ya bashi nasara duk inda zai je, da Allah ya ɗaukaka shi, ya bashi sa'a, ya bashi nasara.
To amin ya hayya kai, mun gode malama Fatima, barakallahu fikum.
To na gode, sai an jima.
To yawa insha Allah. To assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum daga na kwana.
Lafiya mala, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, ya maudu'i?
To wala alhamdulillah.
Fatan Allah kuma ya ƙara hidda gaskiya akan ƙarya.
Amin ya hayya qayyum.
Mun fahimci Ubangiji Allah ƙara tabbatar kan sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya hayya qayyum.
Hankali ya san ahli sunna dai su ne ainihin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da wasu jaye-jaye da za a kawo na siyasa ko wasu abubuwa dai, to Ubangiji Allah shiryar da su, Allah sa su gane kuma.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya hayya qayyum. Allah ya ganar da su. To muna godiya, barakallahu fikum.
To wannan yan uwa ne ke ta kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Ya malam, suna na Muktar Ismail.
To Malam Muktar Ismail, barka da zuwa.
Barka dai malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, menene fahimtanka dangane da wannan maudu'in da muka ɗauko cewa suwa za su zauna da malam?
Wato gaskiya malam ba. Wannan abu da ake tuhumar da shi Malam Lawan Triumph a kansa abu ne wanda duk mai hankali in ya duba zai ga iya kiyayya ce a cikin wannan abun nasu. Ba komai ne sa ni haka ba, saboda su da wani lokacin Allah Allah suke su ga magana ko ya take. To suna juya ta ta canza manufa akan tabarkan doron abin da ake nufi, su maida ta kan wata buƙatar su.
Kamar Allah Allah suke ma a zagi annabin ma ko?
Wallahi malam haka suke, ai daman burin su kenan su.
Saboda kaga mutuncin annabin bai dame su ba, su dai in an zage shi, in an bata ma wani suna shikenan. Su dai burin
bai dame su ba, akwai daman burin su, daman su burin su su fake da abun ne su cimma wata buƙatar su ta daban.
Gaskiya ne.
Amma ba abin da suka sani akan janibin annabi, suna son annabi ne a baki. Amma wallahi azim malam, da akwai da muke magana da shi, common tauhidi wallahi malam bai sani ba. Kuma haka ya zo in ne post zai ta mun comment akan cewa kaza, mu ba ma san annabi, mu menene, su ne masu kishin annabi, masu kaza. Ina mai tambaya na ce ya gaya mu rabe-raben tauhidi, wallahi bai sani ba malam.
Ka gani? To ka gani, ina magana. Ina magana mutum
Wallahi malam, to kawai wannan abu ina ƙara jan hankalin mabiya malam su yi haƙuri, sannan kuma su ɗauki haka a matsayin nasara. Dama ita da awa ta sunna, idan ka kana tafiya ba challenges a kanta, to ka sani fa sakonka ne baya isa.
Gaskiya ne.
Amma daga inda ka fara ganin challenges suna maka yawa a kanka, ana kawo maka suka ta ko ina, to ka je ka samu guri ka kwanta ka gode wa Allah, saboda da Allah ya yi koka da shi ya je inda ake buƙata da ya je.
wallahi haka ne Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ɗaukaka ce kuma.
Ba mu ɗauke shi a matsayin damuwa ba, dama mun saka a ranmu cewa wannan lokaci daman zai zo, kamar yadda suka sako mana da Idris a gaba.
Haka.
Har sai da Allah ya karɓa.
Kuma manufansu ne duk su bi malaman sunna su yi musu sharri. Manufansu
wallahi malam burin su kenan.
Allah ya rafa mana asiri. Barakallahu fikum.
Mu ba mu ɗauki haka a matsayin wani abu, kawai da mun san da cewa da mun ƙalubale ne da dukkan wanda ya zo da awar tauhidi dole za mun zai same ta.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu da rai da lafiyar mu mun sallama ta, muna bayan Dr. Malam Lawan Triumph, muna bayan sa, kuma dukkan wasu malaman sunna masu da'awar tauhidi, to muna musu addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da riko da hannayensu, kuma Allah ya ci gaba da dora su akan waɗannan ƴan bid'a dillalan sharrin.
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum. Mun gode sosai.
Muna godiya malam, Allah ya riko da hannayen ku, Allah saka da alheri.
Amin malam. To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Ustazu, barka da rana.
To malam, ya ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Ismail Yaya Umar, unguwar Jala, garin Kano.
To malam, menene fahimtanka game da wannan maudu'i da muka ɗauko don mu ba da dama kowa ya faɗi ra'ayinsa in ya kira?
To malam, ni dai abin da zan faɗa yana da tsayi ƙwarai da gaske.
To mun baka minti ɗaya, mun baka minti ɗaya.
To malam.
Saboda mutane suna ta kira yanzu, kira ne ke shigowa kwata ko ina.
To ba damuwa malam. Abin da yake faruwa sha'anin Malam Lawan fa ba wani abu ba ne ba. Abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Malam Lawan, ɗan ɗariƙu sun san menene yake faruwa, ya gallaza wa shehunan su ta hujjoji. Shine suke nema ta ko ina sai an nemo mai aibu. Yanzu a cikin su su ƴan ɗariƙun kwanan nan akwai Alƙarmawi, sai dai siffanta annabi da raƙumi, amma ba wanda ya fito magana.
Ba wanda ya fito
magana. Wannan abun ala a'yunin nasu aka yi, ba wanda ya fito magana.
Kuma makarama ya ki magana akai. Munafikai ne wallahi. Da wannan ya kamata mabiyansu su gane cewa ba annabin ne a gaban su ba.
Ba annabi ne.
Kuma shi ma Allah laifin da ya musu ba annabin ya taba ba, shehunan su da yake tabawa yake karanta littafin shine damuwansu. Shi yasa muka ce wallahi duk a gama rikicin za a dawo a ci gaba da karatun Jawahirul Ma'ani kamar yadda aka saba.
Gaskiya ne. Kuma malam, abin da malam Lawan ya faɗa, ya ce abin ba magana ake ta karama ba, ya ce abin da an haifa annabi alaihi salatu wasalam da kaciya ba fa zai zama karama ba, tunda wasu ma ana iya haifar su.
Kwarai ƙwarai.
A maganar sa me ya ce? Ya ce abin da Allah yake yi wa annabi a matsayin karama, Allah ya gayyaci annabi Muhammad zuwa sama sun gana da shi.
Haka.
Ya ce wannan karamcin da Allah ya mai ba wani halitta da Allah ya taɓa yi wa.
Kwarai.
To wannan shine karama. To amma ne kawai su fito su ce ya gallaza wa shehunnai, shine suke nema su kau da shi ko da hujja ko babu hujja. Kuma mu wannan abin zai jawo alkhairi.
Insha Allah ya ma jawo, tunda yanzu alhamdulillah mutane sun fara gane gaskiya, kuma dalilin haka za a ƙara gane sunnan manzo Allah. Wala haka ne, dan muna ganin nasara. Ai la ta'sabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum.
Kwarai da gaske, abu ne na hujja. Kuma mu alherin da zai jawo, shi ma gwamnan Kano akwai sharaɗan da ya kamata a kafa mai. Kawai addini a daina wa addini karan tsaye. Ba wanda ya kai yan ɗariƙu yi wa addini karan tsaye. Duk wani abu da za su yi na addini sai sun yi wa annabi kishiya a cikin su, wallahi ko menene.
Gaskiya ne.
Babu wani abu da za su yi sai sun komai da annabi ya zo da shi ba a cikin su wani ya zo ce salatin da shehin sa ya koyar ya fi na annabi ba.
Ka shi ne.
A cikin su.
Cikin su ne, kuma yana cikin masu raddi ma. Yana cikin masu raddi.
Wannan magana fa kafirci.
Wallahi malam.
Wannan magana fa kafirci ce, wallahi kafircewa annabi.
Kafircewa ne.
Saboda ka nuna cewar annabi bai iya ba, shi kuma a wajen Allah ba babu aluja ba, babu wanda ya
To gashi a littafin Dan Fodiyo, ina ma da littafin nake ganin kusa, Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa, ya faɗa cewa wanda ya yarda da cewa an yi ma wani wahayi to ya yi ridda, haka shehu ya faɗa. Kuma sun yarda da wannan a cikin littafin Ihya'us Sunna, inda tana kusa da himu karanto wajen. Malam, mun gode, saboda masu kira sun yawa, za mu daga kiran wasu. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah gafarta malam.
Barka dai, da wa muke magana da ku, daga kuma ina?
Ok, kana magana da Muhammad ne daga Damaturu, jihar Yobe.
To Malam Muhammad, me ke tafi da kai?
Ina son na ba da sako ne ga ƴan ɗariƙo.
To menene saƙon?
Shi dai addini ba a yin sa da hayaniya, da hujja ake yin sa ta hanyar nuna Qur'ani ko hadisai ko fahimtar magabata. So inda gaske suke, su daina ihu da karambani da hayaniya, su fito a zauna su kawo hujjojinsu. Idan Malam Lawan ya kawo kayan da sai hukunta, in kwa bai saba wasu koma su yi shiru kawai. Kuma Jawahirul Ma'ani za a ci gaba da karantar da shi.
Kamar yadda aka saba, insha Allah. Eh, insha Allah. In kuma suna ganin ana karantarwa ba daidai ba, su su sa littafin su karantar da ita kamar yadda ake yi. Tunda ba su karantar din ba ne yasa mu muke daukowa muke karantarwa. Ai muna da ita yanzu, bari ɗauko ta a sama. Jawahirul Ma'ani ai ga ta nan. Eh, saboda haka
su karantar, amma in ba su karantar za a karantar.
Eh, gaskiya.
Ba ka zo ku ta faɗan maganganu da su.
Gaskiya ne.
Maganganu ne ba su faɗa. Nabi musulunci wani maganganu ne, kowa Allah ne, duk ba irin abubuwan da ba sa faɗa.
Ba irin
wani ya taɓa zuwa ya kansu sai su za su yana hankali a mutane.
Wallahi malam, mun gode sosai da wannan sako, barakallahu fikum.
Allah kare ku, a cigaba da aiki.
To amin yawa, insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
To malam Asad, barka da ƙoƙari.
Barka dai, ya aiki?
Ubaid, alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku. Ubaidillahi Buzu ne daga nan jihar Katsina.
To malam Ubaidillah, me ke tafe da kai?
To fata alkhairi gare ku, Allah ya ƙara riko da hannunku, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka dukkan malaman mu na sunna.
To amin ya hayya.
Kuma wannan abubuwa da suka riga suka bayyana, malam, inda mutum din mai hankali ya auna wai me ya hana ai na tabbata da suna da gaskiya, muƙabalan da yanzu an yi ta.
Da yanzu an yi ta, da yanzu an yi ta. Ai ka gane sun burma wa cikin suka ne ba su sani ba ai. Dama ai malaman mu sun daɗe suna jiran wannan ranar da za a zo a gayyato yan dariƙa, a zo a zauna akan littafansu. To sai da kansa suka gayyato wa kansa ba su sani ba.
Kwarai ma, kuma ni abin da muke kira a gwamnati yanzu ya zamo kawai a ba da sharaɗi ya kasance cewa a zo ai sun buɗe wannan ƙofar ko to duk tuhumar da suke da ita ga Ahlus sunna su kawo.
Su kawo ta. Ba ma wannan kadai, su kawo duk wata tuhuma, mu ma duk tuhumar da muke da shi a kansu su kawo. Wannan shine abin da muke buƙata.
Su bayyana ta, a zo a duk wanda aka samu na ɗaya, ko dai a soke ɗariƙun nan, ko kuma duk wanda aka kama da wannan tuhumar a mai hukunci, mu mun sallama mun yadda.
Mun sallama kowaye.
Sannan malam, kuma wannan abin da mu musamman mu da muke ɓangaren makarantar allo, akwai abubuwan da muke musu kawaici, wallahi an kawo gaba da dole mun kamar su. Kuma duk bar wannan kura talawa, akwai abubuwan da mu mun gada iyaye mu ana gafarta musu, amma wallahi akwai abubuwan da muka fito da su, wallahi abin da ya hana kawai muna ganin kima ne abun, kuma ka a zo a yi ta rigima da sauransu da sauransu, wallahi shi ya hana. Amma tunda suka buɗe wannan ƙofa, mu mun yi alƙawari daga yanzu duk abubuwan da muka gada wurin iyayenmu wanda Allah ya san ba mu aiki da su, wallahi lokaci ya za mu ci gaba da fito da su. Kuma wannan ɗarikan mu muna kyautata zaton cewa Allah ne kila ya kawo ƙarshen ta alfarma annabi Qur'ani.
Gaskiya ne, insha Allah, insha Allah.
Ina kira ga duk jama'a, Allah saka muku alheri, Allah saka ku tashi lafiya, Allah saka muku
To barakallahu fikum, mun gode. Wannan yayi magana mai muhimmanci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kana magana da Abdullahi Abubakar Ikara.
To Malam Abdullahi Abubakar Ikara, barka da zuwa.
Barka dai, barka da rana malam.
Barka, ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
To.
Ya gwagwarmaya da yan bidi'a?
To, ga yana ana ta fama mala, sai haƙuri yayi.
To, Ubangiji Allah ya dora sunna a kansu.
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Masha Allah. Jiya da daren jiya na je majalisar da muke zama. So sai na tarar yan bidi'a wajen mutum 10 da kuma mai rauni a cikin Ahlus sunna. Ya zo suna ta musu haka da su suna musu. Sai suke sai dai kure shi daga ƙarshe. Ina zuwa sai na ji yana cewa wai ai duk da dai haka Malam Lawan Triumph ya yi kuskure wajen maganan da ya yi. Sai na ce to me ya kuskura? Su kuma sauran kai kuma ka zo kaza kaza dai su fara irin maganganu marasa daɗi. Na ce a ni tambaya na yi, me kuskuren da ya yi a maganan, me ba daidai ba a maganan da ya yi? Ƙarshe dai kowanne ya fara maganganu marasa daɗi. To da yake duk wurin duk sun girme ni, kowanne ya fara faɗa min magana mara daɗi ban da kunya mai. Na ce ba magana ba ce ta rashin kunya, magana ce ta fahimta. Maybe ni ji kuskuren da ya yi, ni ma na ji ƙila na gyara. Su faɗa min kuskuren da ya yi. Wai aya siffanto abubuwan da ba su dace ba. Na ce siffanto shi ya siffanto manzon Allah abubuwan da ba su dace ba. Na ce to me abin da bai dace ba ya siffanta shi da shi? Sai su ce ai ga abubuwan da ya faɗa. Na ce a shi fa ba siffanta manzon Allah Kore maganar da ya yi.
ba siffanta manzon Allah ya da shi ba. Korewa ya yi.
Na ce korewa ya yi. Har na kawo musu wasu hujjoji daga ƙarshe dai da yake sun fahimci dai maganar da na yi. Da su san na ƙure su, sai da su san na ƙure su daga ƙarshe kawai kowanne sai ya tafi ya bani wuri. Duk fadan ma gaba ɗaya ta rushe. Wasu dai da su yake so su fahimci me ma bayanin su tsaya na musu bayani, sannan wasu su fahimci ma me ake nufi. Har na kamo.
Ai ka san wani abu, ka san wani abu.
Na ina jin ka.
Da dama a kashi 100 kashi 80 ma ba su saurari me Malam Lawan ya fara ba. Abinda kawai ake yada cewa ya zagi annabi shine kawai suka hau kai. Ina gaya maka wannan magana. Ka je ka bincika.
Gaskiya ne.
Kashi 80 ma ba su ji ma maganan da kunnansu ba. Ba su ji ba.
Ni ma maganan da na yi kenan. A cikin masu maganganu na tambaye wasu daga ciki na ce kun kalli bidiyon da maganan da ya yi?
Ba su kalla ba. Sha taɓa.
Yawanci su ce ba su kalla Na shiga Facebook na yi searching din maganar complete na kunna musu.
Ba su kalla ba.
Na ce to me abun batan ki a cikin nan?
To ka gani? Ai in ka lura ma, idan ka lura malam, idan ka lura ba ma sa yawo da wannan odiyon da wannan bidiyon da ya wannan magana baya yawo ta wajen su, sai dai su dinga faɗa da bakin su. Me yasa? Idan da tabbas ya zagi manzon Allah a bidiyon, na rantsi da Allah su za su dinga yawo da bidiyon. To amma idan ka lura bidiyon bai yawo ba sai dai maganganun yayi zagi yawo. To ya aka yi haka? Ya aka yi bidiyon bai yawo ba? Wanda sanin kanka ne, duk mutumin da aka ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in a sauti ne to sautin zaka je na yawo. In a rubutu ne rubutun zaka yana yawo. To amma zaka ga ko lecture suka zo suka yi, ina yaran nan guda uku na Bauchi, wancan mai karyayyen hakorin da Nasiru Ado Musa da Janaidu, duka har suka tashi ai ba su kunna sautin ba. Da sai su kunna wa mutane sautin, sai su bi shi daki daki, kaga ba su yi ba. Bidiyon da haka bidiyon ya ƙin yawo ta hannunsu, sai suke dan idan suka bari bidiyon yayi yawo, duk mai hankali ya ji maganar da ya faɗa ƙarara ba zai taɓa yarda cewa ya zagi annabi ba. Amma idan suka faɗa, tunda dama mabiyan nasu ba bincike suke ba, sai abin da malaman su gaya musu. To idan suka faɗa cewa malaman mu, idan suka faɗa cewa ya zagi annabi, kaga su dama an gina su akan rashin bincike. Abinda kawai suke shine abin da malaman su suka gaya musu, kamar yadda kiristoci suke. To saboda haka kaga dalilin da yasa kenan kashi 80 cikin 100, kashi 80 cikin 100 na masu cewa ya zagi annabi ba su saurara fa maganan ba. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yake ce mana ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, Allah ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Yanzu da aka binciko na Alkarmawi cewa gashi ya sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙumi, ai kaga bidiyoyin muke fitowa da su, muke fitowa da shi. To amma su me yasa bidiyon Malam Lawai din baya yawo, sai maganganu a baki cewa ya zaga ya zaga din? Shin faɗin cewa an zagi annabi abu ne mai sauƙi?
Abu ne mai sauƙi?
Gaskiya.
Ai ba abu ne mai sauƙi ba. Ai abu ne duk in dai zagi ne, na rantse da Allah babu buƙatar ka fito ma ka ce za ka yi ƙarin jawabi ko shari. Duk wanda ya ji zagi ya san zagi. Amma duk abin da kaga idan an faɗa an ce zagi ne, sai mutum ya tsaya ya natsu, ya yi bincike, ya yi kaza, ya yi kaza, ya sai to wallahi ba zagi ba ne. Kawai kana neman hanyar da zaka cutar da mutum ne. Shine kawai magana.
Malam.
Eh.
A jiya bayan na kunna musu bidiyon na Sheikh Ibrahim, na kamo na Alkarmawi na kunna musu, na ce dan Allah ina so su ma kansa adalci. Waye a nan ya ci mutuncin manzan Allah, ya ci zarafin manzan Allah? Wani ma da ya tashi cewa sai ya ɗauka wai Alkarmawi shi ne ake magana a kan shi. Na ce ba fa shi ake magana a kan shi ba, wannan da ya wannan magana shi ake magana a kan shi. Ya ce to wallahi wannan son rai ne. Daga ƙarshe duk su watsa su tafi sun.
To mun gode, ina ga bari mu ɗauki wani saboda lokacin yana ta ja da yawa. Bari mu ɗauki wani. Wannan tunda zai ke kira.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam rahmatullah. Da muke magana?
Akar makalla, suna na Shamsuddin Abdullahi daga Gombe State.
To Malam Shamsuddin, barka da zuwa, ya ƙoƙari ya aiki?
Lafiya kalau. Wato akar makalla, wannan kadiyar da take faruwa. Wallahi azim la ilaha illa huwa, duk ɗan ɗarika idan yanzu akwai ɗan ɗarikar da mutumin ka ne kuna amana da shi kuma ka san yana da adalci, yana da insafi. Sai ka tambaye shi, ka ritsa shi a gefe daga kai sai shi, ka tambaye shi dan Allah wannan matsalar ta Malam Lawan me ka fahimta? Shin ya zagi annabi ko ya? Zai ce maka wallahi tallahi bai zagi annabi ba.
To, ko kuma ya fara kame kame.
Yanzu haka ma ko ya kama kame kame. A wai ai na ce in mai adalci ne, ka san mai adalci ne zai faɗi gaskiya.
A mai adalci ne zai faɗi gaskiya.
In kaga mutum yana kame kame, dama mara adalci ne. Yanzu akwai aboki na ɗan ɗari kamun dare tare da shi. Jiya jiya ya turo min voice, akar makalla, insha Allah zan tura maka. A group ɗin su ne na yan ɗarika. Akwai wani babban malami a Kano, Sharif wane ne, na manta sunan shi, amma dai in na tuna har da sunan zan tura maka. Yana faɗa cewa su kawai abin da kai tsaye abin yake nunawa ba fa wai matsalar Malam Lawan ya zagi annabi ba ne, a'a, dama suna jin haushin shi kuma suna jiran shi.
Suna jiran shi.
Kar su yadda wannan matsalar ta wuce, su yi ƙoƙari a yi amfani da wannan damar dan a ci mutuncin shi. Sannan amma kirkiri wasu ƙungiyoyi.
Haka kana da voice din? Subhanallah. Network yana dan bamu matsala, yana yankewa, ku yi haƙuri jama'a. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Malam da ya yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network yana dan bamu damuwa. Mutane masu kiran video call, ba ma daga video ba. Duk wanda ya kira video call za mu declare, ba za mu daga ba. Saboda sharrin da ke bidiyo ya wuce tunanin mutane. Ba ma daga video call. Da Allah da wanda zai kira ya kira voice call. Voice call. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kana magana da Dahiru Ali Gama, ina kiranka daga nan Abuja.
To Malam Dahiru, barka da zuwa.
Wanda ake makirari da ya ƙoshi da tauhidi kuma ya yi wanka da sunna zallata.
Allahu akbar. To Allah ya tabbatar da mu akan sunna.
Akaramukallahu, ina roƙon wata karama afuwa a bani dama in ɗan yi wani kirari ma a marigayi a Imamu Tauhid na Afirka gabaki ɗaya, Al-Daktor Idris Dutsen Tanshi.
Allahu akbar. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wato Dakta Idris ya faɗi wani magana dab da zai rasu. Ya ce muna nan lokaci zai zo da wani abu zai faru, za ku yi fatan ina raye a ji me zan faɗa. Kuma lokacin kenan, wannan lokacin ne. Wannan lokacin ne.
Allah ya kai rahama.
Domin da Dr. Idris na raye a wannan lokacin, to da shi kadai ya isa mana kan wannan kadiya. Shi kadai kawai.
Wallahi lazim.
Shi kadai kawai.
Akram kallahu.
Eh, magana gaskiya kenan.
Wallahi lazim.
Eh, Allah ya ji kansa.
Wallahi lazim. Ba iya Kano ba. Kaf Afirka akan wannan kadiya ta Sheikh Malam Lawan, wallahi azim na kare maka wannan rantsuwa. Kaf Afirka babu wanda zai iya zama da Malam Lawan.
Babu.
Akan ya ga kuskurensa akan wannan kadiya da ake tattaunawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda wani ɗan uwa ya bayanin da ya gabata, cewar manufarsu ba kawai akan wannan magana da Malam Lawan ya ba. Saboda littafansu da Malam Lawan yake karantarwa a majalisinsa na da ke Triumph. Wallahi azim kaso 95 saboda wannan littafin.
Saboda shi ne ai wasu sun rena hankalin mutane.
Karantawa ɗalibansu gaskiyar abin da yake ciki ya fito da shi yake karantarwa. Wallahi wannan shine kaso 95 na dalilin da yasa suke ƙoƙarin huro masa wuta. Ni na yi magana da wani makusancin a wani babban sharifi da ke Kano, saboda amana ce muka yi magana da shi, ba sai na tozarta ba. Amma wanda ya huro wutar yana nan a laɓe a masallacin da ke Abuja, kuma yana nan ya sha kwana, ya ɓuya, ya yi shiru ta ƙarƙashin ƙasa, yana an gizo wuta.
Yana ingizo wuta.
Yana so ya ga yauwa, yana so ya ga an yi wani abu. Daga da kwanakin baya ya ɗauko wani salo na haɗin kan malamai. Wani haɗin kan malamai ƙarƙashin munafurci.
Munafurci.
A karɓi kalla.
Ayin ka duba maganar da ya zo ya yi.
Ina tafiya.
Maganar da ya zo ya yi gaba ɗaya kama kama ka rasa inda za ka kama, gabas za ka kama, yamma za, maganar shi da ya Haka gama saurare ba za ka san ina ya dosa ba.
Wallahi al'azim.
To kaga wannan sifa ce ta munafirci zalla. Munafiki ne mutumin nan, munafiki ne.
Kuma alhamdulillah matasan mu yanzu sun fahimci sunna, musamman ma da waɗannan abubuwan suka taso, kamar yadda na faɗa maka, Allah ya ji kan Al-Daktor Idris Dutsen wanda shi ya fare wa matasa wannan allurar ta mafarkin ya za su kasance gobe. Kuma in Allah ya yarda biɗa ta zama gawa a Afirka insha Allah.
Insha Allah.
Akaram kallah, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma roƙon da nake a sami, akaram kallah.
Na'am.
A sami da Allah waɗansu malaman ko a kirawo a kira attention na waɗansu malaman domin su ma saka waɗannan littafai na wancan mujrimin mutumin a dinga karantarwa domin al'umma su fahimci menene a dukunkuna a cikin littafansu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, barakallahu. Barakallahu fikum, mun gode wallahi, mun gode. Barakallahu fikum. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke magana?
Malam Alƙasim, barka da safiya.
Barka, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah wallahi.
Alhamdulillah, da muke magana kuma me ke tafe da kai?
Kana magana da Sunusi Ibrahim Namir Namir.
To Malam Sunusi Ibrahim, me ke tafe da kai, ya aka yi ne?
To abin da ke faruwa, abu na farko dai, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari da ya taso a Kano. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah warware mana shi sai sauƙi alfarma Annabi Muhammad da Alƙur'ani.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yawwa, akwai tambaya ɗaya da nake so in ma Malam Alƙasim.
To don ina jin ka.
Akan wannan dambarwar gaba ɗaya.
To.
Akan karatun Malam Lawan.
To malam.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yawwa, tambayar da nake so yi tsara ɗaya ce a nan dan Allah, karatun Malam Lawan garanti akan shi ne da ake ta wannan dambarwar gaba ɗaya.
Haka.
Da Kano da ma sassanta gaba ɗaya.
Haka.
To amma tambayar da nake so in ma Malam Alƙasim, dan Allah dan Annabi ka duba Allah. Akwai wata aya a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya kafa mana hujja da ita, wacce idan mutum zai ga ma wani nashi ko da za ka jawo hankalin mutum ɓangaren wa'azi. Wacce Allah ke cewa wa in ahadun min al-mushrikin nastajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah. Wannan kala, yawwa, kalaman lahi nan, dan Allah iya nan kaɗai nake so a ɗaukan man, kamar kai Malam Alƙasim kai na jefa ma wannan tambayar. Akan karatun Malam Lawan Ibrahim. Dan Allah dan Annabi, in za a duba Allah akan wannan, saboda Allah ma ya ce ko da mutum ba musulmi bane, za ka iya jin shi dan ka gaya mai abin da har ya kusa ku zai magana Allah ɓangaren irin wannan. To a kalaman lahin nan duk abin da za a ga mutum wanda ba zai yi shi tashin hali ko tarzoma ko makamancin irin wannan abubuwan ba, shi ne wanda za ka ji wanda
Ko da zai san ka, magana ta domin Allah, mana da kasu sai ma adalci a rayuwa fa kenan. Saboda irin wannan salon muke so dukkan wani malami wanda za a ce ya ɗauka, wanda za a ce za a samu zaman lafiya da ci gaban rayuwa a cikin shi ne ta kowane fanni, ba hayaniya, ba tashin hankali. Mana alƙasu, saboda bakin gwargwado kuna ƙoƙari. Duk wani malami wanda za ka ci ba ya ɓangaren sunna ba, ko Shi'a ko salafiya ko masu Qur'ani ko ɗariƙa, gaba ɗaya, magana ta domin Allah, duk wani wanda za a ce ya fito yana wa'azi akan faɗakarwar shi, to ana magana ne akan addinin ne tsara ɗaya. Mana alƙasu, magana ta domin Allah, yawwa.
To je ka zuwa ga tambayanka.
Yau kana ji na?
Eh.
Yawwa, to shi ne kawai, mala alƙasim, domin Allah, iya wannan kalaman layin nan da Allah ya ajiye mana wannan aya akan nan wuri ne. To duk malami wanda aka ce zai yi magana akan fahimta wacce kuma ga abin da Allah ya ce mana, in kai to za ka yi abin cikin maslaha wadda kuma waɗanda kake isan ma wannan saƙon kuma in Allah da za su anshe cikin kwanciyar hankali. To na gode, wa salama.
To barakallahu fikum, mun gode. To mun gode. To insha Allah ta'ala.
Yawwa, na gode.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To jama'a dai suna ta faɗin ra'ayinsu, har yanzu ba mu ji 'yan ɗariƙa da ya hawo. Muna so mu samu 'yan ɗariƙu da za su zo su mana jawabin abin da suka fahimta. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana daga kuma ina?
Sunana Mas'ud Haruna, ina kiranka daga garin Zaria.
To ba zazzage ne dan uwana kenan.
Na'am.
Ba zazzage ne dan uwana kenan.
Kware kuwa.
To ya yi daidai. To barka da zuwa.
Yawa sana Malam, barka da ƙoƙari.
Tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Eh, bayani na akan abu guda biyu ne a gurguje.
To.
Na farko, shi malamin can daga Abuja.
Na'am.
Shi wato ana magana annabi, kuma suna ɗaliban shi suna claiming an ci mutuncin annabi, amma ka ji bakin shi yayi shiru. Shi ba shi kishin annabi ne.
Yayi shiru. Ta ai munafiki ne. Mugun munafiki ne. Ba sai dai Allah ya shirya ba. Ai ba zai magana ba.
Tambaya kenan. Shi baya kishin annabi ne da ya shiru. Abu na biyu kuma, akwai wani malami Nuru, Malam Khalil ne ko?
Nuru Khalid.
Ko yayi magana, yawa shi.
Shi ma ba za ka ji muryar shi akan wannan alkamayin ba. Ai nan kusa da mu yake, makwabcin mu ne.
Kwarai kuwa, so yana claiming an ɗauko wani karatu wanda ba a san shi ba. To dama ai mu ahli suna ko da yaushe burin mu a kawo wani karatu wanda ya fito daga manzon Allah kuma wanda ba mu san shi ba.
Wanda ba mu san shi ba. To ka gani?
Wanda ba mu san shi ba. Wannan shi zai ba mu dama mu sani ko mu koyi da shi.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, kuma abu na karke shine, su yanzu idan aka tashi magana annabi, sai dai jahilan cikin yan ɗariƙa su fito suna hayaniya. Ko wanda suke claiming su malamai ne, su ne ya kamata su zo su kare magana.
Magana da muke ta yi kenan. Me yasa malaman su ba ma jin muryar su sai dai jahila? Daga dan fin ya fito sai kaga wani dan social media, dan siyasa, wanda dai ma zai fake da wannan ne, domin kamar yadda wata ta faɗa ta zo ta ce siyasa ce, wasu sun fake, wasu sun baza komar su ne saboda su cimma abin da suke so su cimma ta ƙarƙashin wannan. Akwai wanda suke jin haushin ma Allah saboda su ƴan Kwankwasiya ne. To za su fito su yi magana da muryar Kwankwasiya don su ci mutuncin su tunda baya Kwankwasiya. Wasu kuma ƴan ɗariƙa ne saboda ya taɓa Jawahirul Ma'ani. Wasu kuma dai ga dai sunan dai, kowa da irin nashi. To saboda haka an sa siyasa abin sosai fiye da kake tunani.
Kwarai, maganan Jawahirul Ma'ani kuma, mu da ake koyar da mu Jawahirul Ma'ani mun ji cewa ba mu fahimta ba, ba mu iya ba.
To su su fito su yi.
Su
Ai an faɗa. Kamar yadda muke littafin Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim, ai da muna fitowa makarantar da su, irin su Alamul Muwaqqi'in da irin su ga yanan da suna irin su Al-Wasiyatul Kubra ta Ibn Taymiyyah, ana fitowa a karanta. Littafin Ibn Taymiyyah nawa muke karantarwa a majalisi, amma su ko ɗaya ba sa karantarwa, sai dai su fito ranar Maulidi su ta hayaniya. To wannan shine dalilin gaskiya. Allah dai ya sa mu dace, mun gode malam.
Yawa, daga ƙarshe kuma malam, muna maka fata alheri. Kuma mu wannan ya zo daidai da tarihin Fir'auna ne da Annabi Musa.
Haka.
Su fito su yi gangami su nuna cewa su ne.
Su ne, kuma sai Allah ya watsa su lokaci guda. Gaskiya ne, yanzu ba gashi na sun fara yin shiru ba.
Ai Allah ya ce fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas, Allah ya ce fa yankusu fil ard.
Kwarai kuwa.
Eh, haka nan.
Kuwa, Allah saka da
To amin ya hayya ya qayyum. Amin ya hayya ya qayyum. Yawa. To jama'a, muna dab da rufe kira, mu aje wannan abin saboda duk wani maganganu da ya kamata mu yi, mun yi su. Kuma in Allah yadda akwai bidiyoyi da za mu zo mu yi su, musamman ma game da yadda ake ta magana game da wasu malamai, Prof. Ibrahim Makari da Nuru Khalid. Zan aika sako insha Allah za ku gani an jima a kansu. Shi wannan bidiyo zan yi ba live ba, domin mu ji maganganunsu. Mun ji maganganunsu a wancan, muna so kuma mu ji maganganunsu a kan gadiya a Karmawi wancan, bayan an tabbatar da cewa babu dalilin da yake tabbatar da ya zagi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, assalamu alaikum.
Salam, malam, an tashi lafiya?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Umar Ahmed Ismail da kanan garin Abuja.
To Malam Umar, barka da zuwa. Tambaya ce ko ƙarin jawabi?
Eh to, ba tambaya bace ba, sai dai mu faɗi mu ma wannan namu.
To shikenan.
Gaskiya mutanen nan, ya Shek, suna ba mu mamaki, ko in ce suna ba mu mamaki mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Ko da yake ba abun mamaki ba ne, saboda muna nan aka yi kadiyar marigayi Dr. Idris. Saboda an yi kadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah. To suka kawo, suka zo suka fito suka tada hankali, suka yi abubuwa. To kaga dan mun zo su malam Dakta wannan Sheikh Lawan Triumph ya yi wannan, su kuma sun fito suna wannan, ba za mu yi mamaki ba. Amma dai duk da haka abun mamaki ne a ce wai yau an fito an yi magana. Shi fa malam korewa yake yi fa, ba wannan yake kawowa ba. To amma sun fito suna wasu maganganu waɗanda ba ma maganganu ba ne na ɗauka. Sai shi kuma ga wannan ya fito ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumi. To shi kuma mun ji sun kwanta sun yi shiru, ba za su fito su yi wata jawabi da sauransu ba. Sannan kuma yau na ci karo da maganar wannan, muna dai kyautata mai zato, Malam Yusuf Mabaira Sokoto. Ina tunani cewa wannan ba ingantacciyar maganar sa bace ba, amma muna so mu san daga inda maganar ta fito. Yayi magana akan cewa malamai su kirawo makusantan Malam Lawan, su kirawo shi su mai nasiha saboda usulubin da ya Usulubi ba ne mai kyau.
Ba wani maganar usulubi a nan. Ba maganar usulubi.
Ce dakta yayi magana, yayi jawabi a
Kaga batun maganar uslubin nan?
Eh.
Kaga akwai advantage, akwai disadvantage.
Eh, ya shek.
Kadiyyar Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ji kansa. Kaga da batun maganar uslubi aka yi amfani, aka so a rusa abin da ya zo da shi na tauhidi. Duk da kasantuwa muna daga cikin wa'inda suke sukar usulubinsa, ko shakka babu ina daga ciki, kuma ina da dalilai na akan wasu usulobi nashi. Dama ba zai yi daman ka ce dan adam ya cika 100% mai daidai ba ne, dole akwai kurakurai. But amma daga baya na zo na fahimci cewa an yi amfani da wannan maganar usulubin ne, yan bid'a sun hura wuta domin su rushe asalin abin da ya zo da shi na tauhidi. An fahimta? Ɗaya kenan. Da a wannan to kaman shine yanzu suka sake maimaita shi yanzu, wanda in dai muka ƙara buɗe ƙofar usulubin a yanzu again, irin wancan kuskuren da muka yi a baya, aka zo aka sake yin ta, to wallahi ba wanda zai sha cikin malamai. Nan gaba tari in kai ma za a ce ka zagi annabi. Tari in kai sai an ce ka zagi annabi. To saboda haka ba za mu yarda da wannan ba gaskiya. Ba na ganin akwai kuskure ko kaɗan a cikin wannan. Ba kuskure, duk mai hankali ya san wannan.
Gaskiya ba kuskure. Kuma gaskiya ya shek, maganar mala, gaskiya a ƙara tabbatar da maganar Dr. Abdallah da ya na cewa yanzu abu ya zama rampant, za a ce duk social media da mutum ya yi magana, malami ya fito ya yi jawabi, sai kaga jahilai sun fito, ya zagi manzon Allah, ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Ya ce to ya kamata a ce mutane duk wanda ya faɗi wannan abin, hukuma ta fito ta zaunar da shi, a haɗa shi da malamai. Idan bai nuna cewa ko kuma bai tabbatar da cewa malami ya yi wannan kalaman da yake zargin sa da shi ba, hukuma ta hukunta shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da ya kamata
Amma kuma hukumomin namu ba sa yin haka. Kaga shi yanzu maganar da Malam Lawan yayi, korewa yake kafin yake magana, kuma maganar gaskiya ce. Mutane da dama suna faɗan cewa wallahi wani ya ce shi wallahi a unguwarsa an haifi wani da kaciya.
Suna da yawa.
Ba za a ce wai karama ba ce ba, suna da yawa.
Yanzu ba gashi nan duk ana ta mutane suna ta turo saƙonni akan haka.
Gashi nan wani ma ya sake turo mana.
To mutane suna tabbatarwa, ana rantsuwa, ana cewa an haifi da wannan. To abinda zaka kuma malam ya kawo abinda cewa babu wani annabin ma da aka taɓa mai shi sai manzon Allah, kamar mi'raji da aka tafi da shi. To kaga wannan duk ya kawo, amma da yake sun saka son zuciya a cikin abubuwan su da rashin fahimta da kuma son dole sai sun tozarta malaman sunna da kuma son dole sai an samun ma dan uwansu wanda aka kulle abokin zama, wanda kuma ba lalle ya yi ba.
Mafita. Ba zai yiwu ba ai.
Dan yanzu kaga malam duk suna
Kuma suna ganin zai yi, to bismillah, muna jiran su.
Karkatar da abun wai cewa ai shi ma dan naji Allah ya gafarta mishi, Dr. Ahmad Gumi shi yana magana cewa wai kamata yayi a kira a fito sako Malam Abdul Jabbar, sannan malamai su mai nasiha wai ya canja usulubin wa'azinsa. To malam, fi sabilillahi, me ya kawo wannan maganar? Kuma duk wannan kadiyar ce fa ta fito da wannan abu.
A dama mana. To kaga ai duk wani mabarnaci za ka ga yanzu a lokacin zai fito da manufarsa. So amma mu muna nan akan tafarkin sunna, kuma Allah zai kare kayansa. Da haka ko gwamnati bata kare sunna ba, Allah zai kare insha Allah ta'ala.
Allah ya kare, amin.
Mun gode, Barakallahu fikum, mun gode.
Allah ya kare. Tashi lafiya.
Yawa. To ƴan uwa wanda basu ji an daga kiransu ba, muna da miss call sama da 200 a aje. To ku yi haƙuri, wallahi ba dama da za mu daga kiran kowa. Wanda ya ji an daga kiransa ya fanima, wanda bai ji an daga ba da ya haƙi mana haƙuri, ba da gangan muka yi ba, saboda kasantura akwai matsaloli na lokaci da kuma yawan masu kira. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Mun kusa mu aje kira, za mu daga kira kamar biyar haka sai mu rufe insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kalan barka da warhaka. Na maka fatan alkhairi.
Barka da Barka, ya ƙoƙari, ya aiki?
Lafiya lau, sunana Muhammad daga Lagos.
To Malam Muhammad, tambaya ne ko ƙarin jawabi ne?
Gaskiya fatan alkhairi ne kawai da dan wani jawabi guda ɗaya.
To bismillah, mu je zuwa ga kan jawabin, mun gode sosai.
Ni a tunanina abinda deputy gwamna ya faɗa na gadiyan Abdul Jabbar ɗin nan. Abin fa akwai wani abu a ƙasa fa. Dan zargin da muke kawai dama kamar yadda suka faɗa suke cewa sun riga sun yi yarjejeniya ne, idan an zaɓe su za su cire shi. To shine suka fake da maganin malam su cire shi.
Za su cire shi. Ai mun sani, mun san da wannan. Su cire shi. To kuma Allah yana kallon su. Inna rabbaka labil mirsad.
Insha Allah.
Ba za su yi nasara ba insha Allah. In kuma suka yi haka sun yi babban kuskure, dan ba da mu suke faɗa ba, da Allah suke faɗa.
Insha Allah. Wai, baka ji suna cewa wai yanzu ya kamata kowa ya je ya nemi katin zaɓe ba?
Kowa ya je nema, a buga mana a gani. Mu ma Ahlus sunna ai muna da yawa.
Mu ma za mu nema, ai muna nan.
Shine magana. Allah dai ya sa mu dace.
Malam, muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Wannan bai shirya ba. Jama'a, mun kusa mu aje, mun ci kira biyar za mu daga, to saura biyu kenan, uku kai. Duk wanda bai ji an daga kiran shi ba ya haƙuri da Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, wannan you are not ready. Dan har yanzu magana ka bata wannan ba. To mun ga sakonnin rubutu. Akwai wanda ya rubuta rubutu da zai ci dan Allah ya karanta rubutun shi. Bari in gani ko ita ce wannan. In kuma ya yi ƙasa ya haƙuri da Allah. Lokaci ne ba zai ba mu ba. Eh, ina so in karanta rubutun shi, akwai magana da yayi. Tana da muhimmanci da ya game da abin da ya shafi kaciya. So ban ba mu je dan dariƙa ɗaya fa ya kira fa. Kun cika mana zage-zage a media, amma gashi an zo an hau live, ku kira wanda yake ganin yayi zagin, to sai ya kira ya gaya mana inda aka yi zagin. Wanda yake ganin ai su'ul adabi ya kira ya gaya mana ina aka yi su'ul adabi, tunda ba a dangana annabi da abin ba. Domin su'ul adabi shine dangana annabi da wani abin da yake kaskantaccen abu, ka sifanta annabi da shi. To kore wa annabi mummunan sifa, wannan daraja annabi ne. Domin ku ne ma asalin waɗanda kuka taɓa darajar annabi, don kun dangana mashi abin da har kafir yana iya samu a matsayin daraja. Da asali ku ne kuka yi su'ul adabi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda ya ce in karanta rubutun shi, ya haƙuri, ban gani ba wallahi. Saboda yawan jama'a, wasu sun yi voice message. A yi haƙuri da Allah, duk wanda ya ji ba daga kiransa ba, ba da gangan muka yi ba, akwai uzurori. Kuma yanzu muna so mu sauka insha Allah ta'ala. A yi mana sharing wannan live din. Allah ya da akwai sako zuwa ga su Prof Ibrahim Makari, musamman su biyu da Sheikh Nuru Khalid da Prof Ibrahim Makari, da muka ga sun yi tsumbul sun shigo wannan kadiyan. Shi Malam Ibrahim Makari ya yi magana ba a gane ina ya nufa ba, dama yayi, hagu yayi. To shi ma za mu aika masa da sako. Sheikh Nuru Khalid ya fito ya shiga wannan kadiyar tsumbul, cewa ma me yi amfanin fitar da wannan abu. Shi ma ba mu ji muryar shi akan wannan kadiyar ba ta Alkarmawi. To ba wani sako ba ne, sako ne kawai na muna so mu ji me yayi ra'ayinku. Shin shi ma yayi su'ul adabi ko bai yi ba? Muna so mu ji wannan kadiya. Eh, insha Allah ta'ala za mu saki sako an jima. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu daman binta. Amma dai alhamdulillah, a aksarin mutane da kake gani masu zagin nan ba su wuce cikin cokali ba. Jahilai ne, masu son rai ne, wanda gaba ɗaya ba su ɗauki annabi da daraja ba. Yasa suke so su yi amfani da sunansa domin su ci abinci, su yi amfani da sunansa su gina ɗariƙarsu. Eh, muna nan mun sani wayanda suke zugowa ta ƙasa, ku fito a ganku. Ba wai kwanciya za ku yi ta ƙasa ku ringa zugo jahilai suna zage-zage ba. Mu malamanmu da kansu suka fito suka yi jawabi saboda sun isa kuma sun san suna da gaskiya. Saboda haka wannan kadiyar nake magana cewa wannan yana ta kira, ana ga ya miska ya kai 10, bari in daga kiransa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Muna da voice ɗin wasu fa. Muna da voice ɗin wasu, an tutturo mana maganganun da suka yi ta ƙarƙashin ƙasa suke zugo wannan fitinas. Lokaci yayi da za mu fito da wayannan maganganun nasu. Duk munafincin da kuke za mu fito da shi. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an tashi lafiya, ayyuka?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Masha Allah, suna na Awwal Abubakar daga Abuja.
To Malam Awal, barka da zuwa. Menene tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Na'am, la'akari da lokaci, ƙarin bayani na shine akan abin da yake da alaƙa da kaciya, kamar yadda da yawa yawan mutane sun sani wannan, makota da garuruwansu da sauransu. Ni ɗin nan da nake magana, akwai wanda na sani wadda tabbas yaron shi da kaciyan nan aka haife ta.
To kai ma wa shahida shahidun ne. Kai ma wa shahida shahidun ne.
Kwarai, sosai sosai sosai. To kaga wannan bai kamata a ce ana yaudarar da mutane, ana jan hankalinsu don a mantar da su abin da ake so su gane ba.
Gaskiya ne.
So da yawan mutane ba su fahimci abin da malam yake magana a kai ba, kawai ana ɗaukan kaciyan ne sai a ce manzan Allah, sai a haɗa ta.
Eh, haka.
Mutum bai gama fahimtar karatun ba, to sai ya zama da shi ya ji abin a wani irin bambara kwai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To su kuma abin da suke amfani da shi kenan dama, yan bid'a da yake dillalan sharri ne, sai su samu wani abu guda ɗaya wanda za su yaudarar da mutane.
Sai su makale mashi.
Yawwa, to sai su yi nasara akan haka. To wallahi Malam, jin daɗi, muna ƙara muku ƙwarin gwiwa akan wannan abu da kuke yi.
To ta Allah ba tasu ba.
Allah ya taimake ku akai, Allah ya tabbatar da digadigan ku akai. Sannan saƙo na ta ƙarshe, malam, da nake so na isar ba. Ina so a isar wa 'yan bid'a waɗanda suke maganganu bisa jahilci da su da malamansu, dan da jahilin da wanda bai sani ba da malamin da bai yi aiki da abin da ya sani ba, duka sunansu ɗaya, makomansu ma guda yake.
Gaskiya ne.
Ina so ya isar musu da wannan saƙo, ya tuna musu aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi, yake magana a cikin suratul Isra'i, yake cewa: la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu
Ulaika kana anhu mas'ula. Duk wanda ya shiga cikin wannan kadiyar, ay li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu al'azabun. Yawa. Yawa, saboda haka wannan ita ce. Allah ya sa mu dace, mun gode.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum malam, da zama na magana kuma sai yanke. Yawa, ina kana karasa maganan ka, karasa maganan ka, malam.
Yawa, akar makallahu, to wallahi babban manufarsu a nan shine karatun nan da yake yi a Isha FM na Jawahirul Ma'ani ya ɗaga musu hankali fiye da duk yadda kake tunani.
Kwarai da gaske, ka ce akwai, ka turo min wani audio, ina so zan saurare shi. Audio ma ka ce akan menene ma?
Yawa, audiyon abinda duk suke nufi shine Kasancewar ya ɗaga musu hankali, to za su sai a yi amfani da wannan damar a tabbatar an yi ƙasa da shi, sannan har ma a raba wa ahali sunna hankali. Bayan nan ana ƙoƙarin a ce a tsitsiye shi, can kuma wasu su ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi har da na ƙarya. Ka ji yadda na ce ƙaryan nan?
Eh.
Kuma sunan wanda ya wannan maganan Sharif Suleiman, babban malami ne a Kano, muƙaddami ne a ɗariƙar Tijjaniya.
Shine ka turo min audience.
Yace Su haɗa ƙungiyoyi har da na ƙarya, can su kai shi kotu, nan a yi ƙoƙarin tsitsiye shi, saboda dai su tabbatar da cewa an walakanta shi ko an rufe bakin shi don ya daina wannan karatun Jawahirul Ma'anin. Don sun yi ittifaki bayan Dr. Idris ba mai ɗaga musu hankali a duniya yanzu irin Malam Yadda za a yi amfani da wannan damar, to za su yi amfani da ita.
Malam Triumph. To ba matsala, ai sun riga sun nuna mana fagen ko, to za a dawo karatu insha Allah ta'ala. Eh, ai yanzu ka gane mu abin da muke gaya musu shine baƙar bishara muke ba su. Na rantsi da Allah, duk mutumin da ya shigo wannan layin, ba suna so su yi maja da 'yan tatsi ne ba, da 'yan tatsi ne da 'yan shi'a da 'yan kadiriya da kowaye, ba maraga wa kowa ba. Wallahi duk wanda ya shigo layin sunna annabi sai mun murkushe shi. Kuma wallahi ba wani sassauci, in ka shigo kawai ba wani batun bambanci. Wallahi irin raddin da za mu wa 'yan tatsi ne haka za mu maka, saboda ta bayyana makiyin Allah ne kai.
Wallahi malam, makiya Allah ne, ba Allah ba ne a gaban su wallahi. An mai da annabi kamar siyasa, ko kuma an mai da annabi wani makami na wanda za a yi aiki da shi akan maki. Wannan reni ne suka yi wa annabi.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam, ya mun gode sosai, barakallahu fikum. To saboda haka jama'a, za mu dakata na 12 da minti 19, akwai uzurori a gaban mu, amma ga rubutun da wani ya turo min, gashi ne ya ce in karanta da Allah. Ga ne ya ce in karanta, zan karanta. Ya ce assalamu alaikum, ka kira Allah bai bani nasara, kai na kira Allah bai bani nasaran samu ba. Yayi kusure sai ya ce ka kira. Na kira Allah bai bani nasaran samu ba, ma'ana ya kira ba a daga kiransa ba. Sai ya ce Sheikh Asadul Islam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, amin ya hayya qayyum. Yace ina mai ƙaunar, ina ƙara muku ƙwarin gwiwa ci gaba da abin da kuke yi. To muna godiya. Yace na ji daɗin yadda kuke ta buga misalai, kuma irin wannan misalan da 'yan bid'a suka kasa ganewa, ko ni malam akwai wanda na sani yaron shi wallahi da kaciya aka haife shi. Wannan ya ce shi ma akwai wanda ya sani yaronsa da kaciya aka haife shi. Daga ƙarshe ina mai miƙa ƙoƙon barana zuwa ga malam don ya isar wa 'yan bid'a saƙon, ita ce ya tuna musu cewa faɗin Allah wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hadhihi al-aya al-karima tuhadhdhir min tatabbu'il umuri bighairi ilmi da sauransu da har zuwa ƙarshe dai. Sai ce wannan shine saƙon da wannan bawan Allah ya ƙara turuwa, ya ƙara turuwa. To a taƙaice mu yanzu dai a kiran nan da muka yi mun samu mutane kusan guda biyar da suka tabbatar da sun gani da idan su an haifi yara da kaciya. Yanzu saboda jahilci da rashin tunani wannan ne zaka dangana wa annabi. Allah ya kiyaye. Ai akwai abubuwa da dama fa saboda Allah ya girmama annabi, wallahi in yayi shi sai ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Yanzu Allah ya halatta wa annabi ma auren mata tara dan ya bambanta shi da sauran mutane. Allah ya halatta wa annabi in mace ta zo ta ce na baka kyautan kaina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai amshe ta a matsayin mata, shi kadai aka masa wannan banda sauran mu'mini. To shikenan sai ka zo ka gaya mana wani abin, in Allah zai iya kawo abu ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kuma sai ka kawo wani abin da sauran mu'mini suna da shi kuma ka ce daraja ce wa manzon Allah. Ai duk abin da wani yake da shi bai zama daraja, in bai zama common ne kowa yana da shi bai zama daraja. Mi ka taba zuwa ka sami mai kuɗi ka ce saboda kana da kuɗi dan in kana da kuɗi ya burge ka? Ai ba zai ta burge sai kana da abin da shi bai da shi. Shi yasa ai Allah ya zama ma Allah ya bambanta da mu saboda yana da abubuwan da mu ba da shi. Annabin ya zama annabi saboda baya yana da abubuwan da mu da muke gama garin mutane ba mu da shi. To shine zaka je ka ɗauko abin da gama garin suke da shi ka dangana wa annabi ka ce shine daraja, a yi magana ka ce an zagi annabi. Allah ya kiyaye, Allah ya shirya da ku. Wayannan su ne littafan Jawahirul Ma'ani ga ta nan. Ba ita bace matsala, to za a dawo a ci gaba da karatun ta, mu ma za mu yi ta bi. Yawa, in muna da ta cewa za mu yi, duk da dai wasu in sun wakilce mu a karatun ta za mu yi. Ga irin su Kashiful Ilbas. Ba ita bace matsala, ita ce damuwar ku, to kun jawo kanku. Masu karatun ta za su karu yanzu a media. Ga ta nan ko? Ga khutbatu Sheikh Islam, ita ma ga ta nan.
Kun jawo kanku. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.